Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Mahmud da kanun labarai.
To Ibrahim, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce yana fata Hamas za ta amince da tayin da Isra'ila ta yi na ganin an cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a Gaza. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce hanyar wucin gadi da za ta shimfida a gaɓar teku don samar da damar shigar da kayayyakin agaji cikin yankin na Gaza da za ta ci kusan dala miliyan 320. Ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa a Kenya sun halaka ƙalla mutum 45.
To, kanin labarai kenan. Yayin da 'yan Boko Haram da ISWAP ke ta tuba, ko mecece makomar ƙungiyoyin biyu?
Ƙungiyar ISWAP da JAS har sukan yi amfani da makami tsakaninsu, kuma hakan ya yi sanadiyar rasa mayaka masu yawa cikinsu.
To, ko me gwamnan jihar Neja zai ce kan batun wadata Najeriya da abinci daga matakin jihohi?
Jihar Neja a Najeriya ta fi kowace jiha girman fili da yawan ruwa. Muna da rafuffuka da dams da ba da iyaka.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sokoto ke gabatarwa, inda yau shirin zai taɓo batun ƙaurace ma yammacin duniya da jamhuriyar Nijar ke yi. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce yana fata Hamas za ta amince da tayin da Isra'ila ta yi na ganin an cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a Gaza, a kuma saki mutanen da aka yi garkuwa da su, tayin da ya kwatanta a matsayin mai gwaɓi. Blinken ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, yayin da yake ziyara a yankin Gabas ta Tsakiya a ƙoƙarin da yake yi na ganin an cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a yankin na Gaza wanda aka kwashe kusan watanni 7 ana yi.
Secretary of State Antony Blinken has a wide-ranging agenda as he meets with
Wakilar AP ta ce Sakatare Blinken na ziyara ne a Saudiya, inda yake tattaunawa da shugabannin ƙasashen Larabawa kan batutuwa da dama, musamman kan batun yaƙin Isra'ila da Hamas. A halin da ake ciki, wata tawaga ta isa ƙasar Masar a ranar Litinin, wacce tare da haɗin gwiwar hukumomin Qatar take ƙoƙarin ganin Isra'ila ta dakatar da hare-harenta a kuma saki mutanen da ake garkuwa da su. 'Yan jam'iyyar Republican na amfani da zanga-zangar adawa da yaƙin Gaza da ke ci gaba da yaɗuwa a kwalejojin Amurka suna caccakar shugaba Joe Biden, lamarin da ke kara musu farin jini, duk da cewa Biden na ci gaba da nuna juriya da tsare-tsaren Isra'ila waɗanda kusan ɗaukacin Republican ɗin sun amince da su tunda 'yan bindigar Hamas suka kai hari a ranar 7 ga watan Oktoba wanda ya halaka Isra'ilawa 1,200 suka kuma garkuwa da ɗaruruwan mutane. Biden yake nuna cikakken goyon bayansa ga Isra'ila. Duk da cewa ya ɗan nuna damuwa cikin watannin da suka biyo baya, Biden ya ci gaba da nuna wa Isra'ila goyon baya yayin da dakarun ƙasar suka yi ta kai hare-haren ramuwar gayya waɗanda suka halaka sama da Falastinawa 34,000, mafi akasarinsu mata da yara. Kazalika hararen sun lalata unguwanni, sannan Isra'ila ta takaita shiga da kayayyakin agaji, lamarin da ya kai ga yankin na Gaza na fama da matsalar yunwa. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce hanyar wucin gadi da za ta shimfiɗa a gaɓar teku don samun damar shigar da kayayyakin agaji cikin yankin na Gaza za ta ci kusan dala miliyan 320. Mataimakiyar sakataren yaɗa labaran ma'aikatar ta Pentagon, Sabrina Singh, ta faɗa manema labarai a ranar Litinin cewa ƙididdigar da aka yi ta kuɗaɗen da za a kashe ta haɗa da safarar kayayyaki da kuma gina hanyar da za a samar. Kazalika kuɗaɗen sun haɗa da kayayyakin agajin da za a shigar cikin zirin na Gaza. Tun dai a makon da ya gabata dakarun Amurka suka fara gina hanyar wacce za ta riƙa yawo a kan ruwa, a cewar wani babban jami'in sojin ƙasar. Hukumomin Amurka da Isra'ila sun ce suna fatan kammala aikin nan da farkon watan Mayu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Mahmud zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda rahotanni ke nuna cewa yayin da ake ta fafatawa tsakanin ƙungiyoyin ta'addanci na Boko Haram da ISWAP, mambobin ƙungiyoyin biyu na ta tuba suna miƙa wuya ga hukumomi. Ga Hassan Maina Kaina da rahoton.
Rikicin dai wanda ya rincaɓe zuwa cikakken yaƙi tsakanin ɓangarori masu ikirarin jihadin na ISWAP da kuma Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad ya yi sanadiyar rasa rayuka masu yawan gaske daga ɓangarorin biyu. Ɗauki ba daɗin dai ya gudana a tsibirai da ke yankin tafkin Chadi. Su mayaƙan Boko Haram da suka tattaru ta wajajen Kukawa daga ɓangaren Najeriya, yayin da ɗaya ɓangaren kuma mayaƙan ISWAP suka ja daga daga wuraren Kirta Wulgo kusa da kan iyakar Najeriya da Kamaru, inda aka fafata sosai kuma ɓangarorin biyu duka sun karkashe junansu. Na tambayi kakakin rundunar kawancen ƙasashen yankin tafkin Chadi, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ko me suka sani akan wannan rikici na cikin gida tsakanin 'yan ta'addan?
Eh, hakika akwai rikici da gaba mai tsanani tsakanin kungiyoyi biyu na ta'addanci, wato ƙungiyar ISWAP da JAS, ta inda har sukan yi amfani da makami tsakaninsu, kuma hakan ya yi sanadiyar rasa mayaka masu yawa cikinsu.
Laftanar Kanar Abdullahi ya kuma min karin bayani dangane da yadda 'yan ta'addan ke mika wuya ga sojojin kawancen ƙasashen yankin tafkin Chadi.
A tsakanin 17 zuwa 27 ga wannan wata na huɗu, mun samu ƙarin mayaƙan Boko Haram guda shida waɗanda suka miƙa waya. Ranar 25 ga watan Afrilu na wannan shekara, mayaƙan Boko Haram guda biyu da Kaja Usman sun miƙa wuya ga jami'an rukuni na ɗaya na wannan rundunar. Sannan akwai wani matashi ɗan shekara 19 da ake kira Alhaji Ali wanda ya miƙa wuya garin Baga. Sannan kuma a ranar 26 ga wannan watan an samu wani mutum ɗan shekara 38 da ake kira Muhammad Abdulrahman da matar shi Sadiya da 'ya'yansu guda biyu, ɗan shekara 13 da ɗan jariri, shi ma sun miƙa wuya.
To ko menene dalilan da ke sanya 'yan ta'addan ke mika wuya?
Yawanci mun fahimci cewa suna miƙa wuya ne sakamakon fada da ke tsakanin su 'yan ISWAP da ɓangaren su Jama'atu Sunna da suke wannan yanki na Chadi. Sannan kuma akwai aiki da muka gudanar wanda muka kira da Operation National Salam.
Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, kakakin rundunar kawance na ƙasashen yankin tafkin Chadi. Dr. Abubakar MS kwararre ne kan al'amuran yankin tafkin Chadin.
Sun ga tafiyar nan da suke yi ba tafiya mai rai ba ne, babu haske a ciki. Kuma ai kaga sabon gwamnati da aka samu musamman a Burkina Faso da Mali, ta nan 'yan ta'addan ba sa samun irin taimako da cooperation da suka saba samu, har da ma Niger.
In dai za a iya tunawa, ko a makon da ya gabata sai da jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya da Nijar suka bi 'yan ta'addan a yankin Zarri da ke kimanin kilomita 28 daga gabashin Damasak a ɓangaren jihar Borno, inda suka yi masu ruwan wuta kuma suka karkashe da dama bisa sa idon jirgin mayaƙan saman Nijar da ke tattaro bayanan sirri. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga yankin tafkin Chadi.
A gaida Hassan, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Mahmud da kashi na biyu na labaran duniya.
To, wani mummunan harin makami mai linzami da Rasha ta kai tashar Odessa da ke gabar tekun Bahar al-Aswad ya halaka akalla mutum huɗu tare da jikkata wasu 28, ciki har da yara biyu da wata mata ɗauke da juna biyu. Hudu daga cikin waɗanda suka jikkatan suna cikin mawuyacin hali, a cewar gwamnan yankin Oleh Kiper. A wani sako da ya wallafa a manhajar Telegram, gwamnan ya ce ɗaya daga cikin yaran shekarunsa 12, sannan harin ya lalata gidaje tare da haddasa gobara a wani makeken gida. Gwamna Kiper ya wallafa wani hoton bidiyo wanda ya nuna yadda hayaki yake tashi a ginin da ke kusa da gabar tekun. A jawabin da ya saba yi a kowane dare, Shugaba Zelensky ya yi kira ga kawayen Ukraine da suka yi musu ɗaukin gaggawa da makamai.
We urgently need Patriot systems.
Ya ce muna buƙatar makaman kariya cikin gaggawa da makamai masu linzami, ta hakan ne kaɗai za mu iya ceto rayuka a yanzu. Ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa a Kenya sun halaka akalla mutum 45, kuma masu ayyukan ceto na can suna ƙoƙarin neman mutanen da suka bata, a cewar jami'an ƙasar. Watannin farko sun ce wata madatsar ruwa ce ta fashe a yankin da ake kira Nakuru, amma wasu bayanai na nuni da cewa wata magudanar ruwa ce da ta toshe ta haddasa ambaliyar ruwan.
Heavy rain has been pounding the country since mid-March.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ce tun a tsakiyar watan Maris ake ruwan sama mai ƙarfin gaske a ƙasar ta Kenya, kuma hukumar kula da yanayi ta ce za a ci gaba da ganin saukar ruwan akai-akai. Ya zuwa yanzu sama da mutum 140 ne suka mutu tun da aka fara ruwan a tsakiyar watan na Maris, a cewar hukumomin ƙasar.
To a gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Kamar yadda ba a rasa sani ba, kwanan nan wasu gwamnonin arewacin Najeriya suka zo wani taro a nan Amurka kan batutuwan tsaro. Daga cikinsu akwai gwamnan jihar Niger, Muhammad Umar Bago, wanda abokin aikinmu Muhammad Hafiz Baballe ya tuntuɓe shi kan batutuwa da dama, amma ya fara da tambayarsa irin tsarabar da zai kai ma jama'arsa, sai ya ce.
Alhamdulillah rabbil alamin, mun gode ma Allah da wannan dama da muka samu. Mun samu ilimi sosai na yadda za a kasantar da zama lafiya a cikin al'umma, kuma dalilai-dalilai kala-kala da misalai da yawa yadda ake samu irin wannan ibtila'i na rashin tsaro. Saboda haka za mu koma da guzuran goron ilimi don a zauna lafiya insha Allah.
To mai girma gwamna, bari mu je ga batu na gaba, wato batun aikin gona. Rashin takin zamani da rashin kayan noma na zamani suna daga cikin manyan ƙalubale da harkar noma arewacin Najeriya take fuskanta. Kai a jihar ka ta Neja, a taƙaice me kuke yi domin shawo kan wannan matsala?
To alhamdulillah rabbil alamin, mu mutanen jihar Neja da gwamnatinmu, a tun da muka zo mulki mun yi hubbasa na magana aikin noma. A noma shine tushen arziki, mutanenmu ba abin da suka sani sai noma. Jihar Niger a Najeriya ta fi kowace jiha girman fili da yawan ruwa. Muna da rafuffuka da dams da ba da iyaka. Saboda haka mun duba cewa yadda mutanenmu za su samu waraka su warware a cikin harkan rayuwa shine mu koma noma. To saboda haka daga zuwan mu mun yi ƙoƙari mun zo nan Amurka, mun kulla zumunci da kamfanuka manya-manya kamar John Deere. Mun yanzu haka muna da tractor ɗaɗɗaya guda 1,000 daga hannun John Deere, suna nan a ƙasa. Shugaban ƙasa ya zo a ƙaddamar da su kwanan nan. Muna da taki yanzu kusan moto 200, 200,000 bags kenan muna da su. Insha Allah za mu raba su kafin ma a fara ruwa. Ko zuwan mu Amurka nan, da mu da kamfanin Bayer mun sa hannun yarjejeniya na aiki tare, saboda yawanci abin da ke kashe mutanenmu da manomanmu yawanci iri ne da taki. Kuma ilimin iri, kamar yanzu in ka je karkara za ga mutum a rami ɗaya zai je na sa ƙwaya uku na masara ko na shinkafa. To yanzu ƙwaya ɗaya ma ta isa ta baka fiye da yadda ake zato. To yawancin mutane ba su san akwai ilimin noma ba, suna ganin kawai a ɗauka abincin da ake ci ne a sa ƙasa. Iri ya bambanta. Ilimin fasada ya kawo cewa yanzu iri ma sai an dube shi an ga wani irin iri za a sa, mai bukatan ruwa ne ko mara bukatan ruwa ne, mai bukatan takin ne ko kuma da kwari ba za su iya ci ba ne. A ilimi ya riga ya wuce wurin yanzu insha Allah. To kuma mun haɗa hannun yin noman nan da kamfanuka da yawa kamar Ranke, shi ma ɗan Amerika ne, sun ka muna za su ba mu aikin irrigation, shine aikin lambu. Muna ƙoƙari da UNDP maganan su solar pump da yake amfani da rana da kuma abubuwa da yawa da yawa, kamar kuma kashin wannan dabbobin da muke da su, da kuma za mu fara tara su a wuri ɗaya nan mu wannan za mu yi amfani da su ma mu generating a lantarki da shi da abin da za a yi noma da shi.
To za a ji ci gaban wannan hira da gwamnan jihar Niger Muhammad Umar Bago a shirye-shiryenmu na gaba. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
In ka diba ita ma Rasha ɗin, kada mu yi babban zato gare ta. Ma'ana yadda ba mu yadda farko ba mu yadda a kawo sojawan Faransa ba Nijar, ba mu yadda da a kawo sojawan ƙasar Amurka ba, haka yau ma ba mu yadda da a kawo turawan Rasha ba.
Sule, mu cikin yanayi wanda muke yanzu na ta'addanci, wannan kucece kuce, wannan ka bar shi cikin bakunan 'yan siyasa. Ya za a rajejeniya kuma a komo ana wani tambaya ko har taimako ne ko kuma har wani saye ne an kai ko ma mine ne wannan kayan aikin su gaba da dama ta a yaƙi ta'addanci ko?
Abin da muke shakko, idan muka kawo su Rasha, radda su ma din za mu gajiya da su ko kuma suka gama aikin su, alhali su din ba su gama cin gajiyar su ba, idan su ma muka ce musu su bar wannan ƙasa, to za mu iya samun matsala fiye da waga, saboda su ba su da jin kai, ba su da tausayi, kuma ba su da aƙida wato incin bil'adam da demokaradiyya.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Shin kowane dalili ne yake sa gwamnatin mulkin soja ta Nijar a ƙarƙashin shugabancin Janar Abdulrahman Tchiani take juya bayanta ga ƙasashen yammacin Turai tana fuskantar na gabaci? Me amfanin da Nijar za ta samu daga ƙasashen Rasha da China idan aka kwatanta wanda ta taɓa samu a can ba daga ƙasashen yammacin Turai ɗin? Sannan ina gaskiyar abin da wasu ke cewa dangane da Rasha na cewa irin yadda Nijar ta ga bayan Faransa, yanzu take neman ganin bayan Amurka, idan ta gaji da Rasha ba za su rabu lafiya ba? Duk wannan suna cikin abubuwan da muke son mu duba a ci gaba da muhawarar da muke kawo muku a yau tsakanin Ibrahim na Maiwa da Sule Umaru dangane da sabuwar alƙiblar diplomasiya, tattalin arziki da soja da jamhuriyar Nijar ke ɗauka. Ba ta da ɓata lokaci ba, domin sake haɗa ku da shi mai jan ragaman wannan tattaunawa, Sule Mumuni Barma, da kuma bakin nasa.
In ka diba ita ma Rasha ɗin, kada mu yi babban zato gare ta. Ma'ana yadda ba mu yadda farko ba mu yadda a kawo sojawan Faransa ba Nijar, ba mu yadda da a kawo sojawan ƙasar Amurka ba, haka yau ma ba mu yadda da a kawo turawan Rasha ba. Kamar yadda nace ma, ɗan jumma da ɗan jimmai mai musamman su na Rasha yau sun yi lalata. Mene ne lalata su? Saboda wato rashin aƙida, tausayi da demokradiyya da a gare su. Kaga horon shi an ce mata ta tai da kyar da kyar ta ba da bai. Amurka an ce mata ta tana nan tana sosai. To ita Rasha in ta ce takiya takiya na. Misalin da zan ɗauka ma shine misalin wato aminiyarta, abokiyarta, makwabciyarta Ukraine, wadda yake da suna ji ma juna, yau tana babbakanta, ba tausai ba jin kai. Abu da muke shakko, idan muka kawo su Rasha, radda su ma din za mu gajiya da su ko kuma suka gama aikin su, alhali su din ba su gama cin gajiyar su ba, idan su ma muka ce musu su bar wannan ƙasa, to za mu iya samun matsala fiye da waga, saboda su ba su da jin kai, ba su da tausayi, kuma ba su da aƙida wato incin bil'adam da demokaradiyya. Kenan yaƙin da za a yi da Rasha zuwa gaba zai zama abu mawuyaci fiye da waga. Kenan kurakuran da an kai, a yi ƙoƙari a yi da su domin kuma kada a shiga cikin irin na jiya.
A kan harkar nan ta ƙara kusantar ƙasashe irin su China, Rasha, Turkiya da Iran, a daidai lokacin da aka juya wa ƙasashen yammaci na Turai da su irin su America baya, shin wani irin amfani ko rashinsa Nijar za ta samu? Batun tsaron nan shi kaɗai ne kake ganin abin da ita Rashar za a iya amfana da ita, za a iya amfana da su da gare ta?
Wannan shi ba shi kadai ba ne ba, amma shi ne Ummul aba'isan abin da kawo Rasha a ƙasar, sojojin Rasha a ƙasar Mali, kuma sun samu ci gaba, an samu sakamako wanda kowa yake yabawa da shi. To mu ma nan ga yanzu ai ka gani ba a jima ba mu mun ka ƙarfafa damƙon zumunci tsakanin Rasha da ƙasarmu ko. Kuma ka gani ai balaguro da hukumomin Nijar suke zuwa Rasha, hukumomin Rasha suke zawa nan ga kare da karau, sai ba da dama ta a samu a yi rajejeniya daban-daban. Mun yi rajejeniya ta hanyar yaƙi da ta'addanci, akwai rajejeniya ta hanyar tattalin arziki. Wannan rajejeniyan ai ka gani ba a jima ba da aka yi ta, sai gashi kayan yaƙi na lokaci waɗanda ake so mun ga suna Rasha ta kawo muna su, kuma ta kawo muna sojan Rasha wanda za su ba sojojin mu horo dan saboda su lakanci aiki da waɗannan kayan aikin.
Kayayyakin da ma ana maganar kamar ba a fayyace shin tallafi ne ko kuwa an saida wa Nijar su ne, babu ƙarin bayani a kai.
Sule, mu cikin yanayi wanda muke yanzu na ta'addanci, na in ka kwana yaƙi da ta'addanci, na in ka kwana baka san ba gobe yadda za ta badowa.
Yaƙi da ta'addanci.
Wannan kuce kuce Na tallahi ne, na taimako ne, na saye ne, wannan ka bar shi cikin bakunan 'yan siyasa. Mu yanzu inda muke nan ga fatan na muka yi, Ubangiji Allah shi kama muna da sabin abokanmu na kokowa, mu yi kokowa mu kare da ta'addanci cikin ƙasar mu, mai kwanciyar hankali. Ya za a rajejeniya kuma a komo ana wani tambaya ko har taimako ne ko kuma har wani saye ne an kai ko ma mine ne wannan kayan aikin su gaba da dama ta a yaƙi ta'addanci ko kuma kowa ya imani da sai da suna ake iya samu a ci nasara ko. To mun samu an kawo muna su. Yanzu in ma saye ne, mi an matsalar shi tunda ai.